Maganin basir sadidan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A ci gaba da kawo muku magunguna da muke a wannan channel mai albarka, a yau za mu kawo muku wani cuta wanda kusan kowa yana da shi. Ba komai bane illa basir. Basir dai akwai su kala-kala, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir mai sa tsiro, akwai basir mai ɗaukewar sha'awa, akwai basir mai haifar da ciwon ciki ma. To ya za a kai maganin wannan basir shine za ku biyo mu a cikin wannan bidiyo namu. Amma idan yau kuka zo wannan channel mai albarka, muna so ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Yadda ake maganin basir dai, itacen da ya kamata ka samu shine za ka samu sassaƙen ƙirya, za ka busar da shi, sai kuma ka samu sassaƙen danya. Ku kula, ƙirya, danya, za ka samu in ka saro su za ka shanya su. Idan ka shanya su, abin da ake buƙata, za ka samu turminka mai tsafta, wankakken turmi ko na ƙarfe ko kuma na ice. Za ka zo ka samu ka daka wannan ɓawon ƙirya ɗin, ko in ce sassaƙen ƙirya ko kuma sassaƙen danya. Idan ka zo ka daka shi guri guda har ka lullusa su baki ɗaya suka haɗe suka yi laushi, to za ka dinga amfani da wannan garin kana sha, amma a kula, a cikin nono ko kuma koko ko kunu za a dinga amfani da shi. Za ka dinga zuba wannan garin kamar cokali, cikin cokali, teaspoon kenan, guda biyu a cikin kofi na koko. Za ka juya shi, ka juya shi. Idan ka zuba, za ka juya wannan garin har sai ya yi mixing, ka ga kokon ya koma wani kala brown brown, ma'ana maganin ya ratsa jikinsa kenan. To za ka sha shi da safe. Idan da yiwuwa ma a ce da rana ka sha ko da yamma, a ce dai sau biyu, kar a ce sau ɗaya ka sha a rana. Da izinin Allah yana ƙone basir kuma yana maganin rana, yana maganin basir. Wannan shi sassaƙe na ƙirya. Sannan idan kuma ka san cewa ƙirya tana da matuƙar wahala, sai ka samu masu sai da garurrukan magani, sai ka ce a baka garin sassaƙen ƙirya da kuma garin sassaƙen danya, sai ka haɗa su. In ka haɗa su, sai ka ƙara buga su, ko kuma in a lallashe suke, idan kai mix ɗinsu ma ka gauraya, sai ka dinga ɗiba cokali 2 kana zuba a koko ko nono. To da izinin Allah, duk inda basir ya kai da tsiro, idan mai tsiro ne, yana da kyau a ce kana shan sau uku. Idan basir ne ya dame ka normal, ka dinga shan sa safe da yamma. In Allah ya yarda za a samu sauƙi kuma za a samu waraka. Idan mutum yana buƙatar tambaya kuma, sai ya mana a cikin comment namu na description. Da izinin Allah, duk sanda muke online za mu yi following up ɗin shi, sannan mu ba shi amsa. Sannan kar a manta da haɗin sassaƙen ƙirya da sassaƙen danya. Idan aka haɗa su guri guda, insha Allahu duk inda kake fama da basir za ka samu sauƙi. Idan kuma kana ganin ba za ka sha shi a koko ba ko waye, to ga mai fama da rana ko irin fitsari kana yin sa da kyar, kana shan zafi, kana shan wahala, to idan ka samu shi kansa danyar kana jiƙa ta a ruwa, sassaƙen danya ɗin kana jiƙa shi, in ya jiƙu kana sha, duk inda ka samu matsala ta rana ta jikinka ko kuma rana, kamar a ce kana kashi ka ji zafi ko fitsari zafi, idan kana shan sassaƙen danya, to da izinin Allah za ka samu sauƙi kuma za a yi maganin wannan abin da yardar Allah. Amma kuma idan basir ne, za ka haɗa su ne, za ka yi measurement ɗinsu, ka ɗauko sassaƙen ƙirya da na danya ka dinga sha a koko ko fura ko nono ko kuma kunu ba siga. Yana da kyau a ce ka sha shi babu siga. Yawwa, sharaɗinsa kenan. Idan kana so kai maganin basir, sai ya kasance ba ka shan shi da siga. In Allah ya yarda za a samu sauƙi kuma za a yi wa mana godiya. Sannan a dinga mana sharing ɗin bidiyon mu domin su amfani al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun gode. Kar ku manta da subscribe da like da ƙararrawa.